Ba mu da rigan sawa, ba mu da wajen da za mu zauna mu kwana ma. Yanzu 85% 'yan anguwan nan duk suna kwana cikin gidan mai AUN wannan ne. Yawanci gidajen man ka shiga, rami rami zalla ya birme ya tafi. To ana tsoron ma shiga. Yanzu kaf a cikin layin anguwan nan, to gida bai wuce guda uku ba ne wanda yanzu haka mutane ma ake shiga. Kai, asara dai kawai dai Ubangiji ya kawo, ba abin da za ce abu kaza da abu kaza ba. Tun da ba cikin ɗakin da ruwa bai shiga ba. Soakaway ne, gida ya rushe, soakaway da kaya damages na cikin gidaje. Sunana Bula Mahmudu Mustapha.
To, ka mun bayani ya ambaliyar ya ritsa da kai.
Wannan ambaliyan da ibtila'i ne daga Ubangiji ne ya zo. Kuma gashi ya zo, gashi yadda muke ciki.
Kwana nawa rabonku da anguwan nan?
Rabuwanmu da anguwan nan tun daren Talata muka bar anguwan nan. Zuwa mu kuma Alhamis ne muka zo anguwan nan, shekaran jiya kenan. An fara wanki da wani su abubuwan gida ana tarawa.
Yanzu kuna wanke gidajen ku?
Eh, inda zai yiwu a shiga za shiga wanke, kuma ma yawanci gidajen man ka shiga, rami rami zalla ya birme ya tafi. To ana tsoron ma shiga. Yanzu kaf a cikin layin anguwan nan, to gida bai wuce guda uku ba ne wanda yanzu haka mutane ma ake shiga. Zai wannan gidan da wancan gidan, akwai wani gida gaba ɗaya. In ba su ba, ba gidan da yanzu haka mutum da ya shiga ya zauna, kuma ba alamun ma yanzu a zauna haka.
Ka mana bayani wa ya asarar ya ritsa da kai.
Kai, asara dai kawai dai Ubangiji ya kawo, ba abin da za ce abu kaza da abu kaza ba. Tun da ba cikin ɗakin da ruwa bai shiga ba. Soakaway ne, gida ya rushe, soakaway da kaya damages na cikin gidaje. Ba ma abin counting ma.
To yanzu me kukan ku, me da me kuke buƙata?
Eh, mu dai muna buƙata da tallafi ne daga wajen gwamnati da sauran jama'a. A tallafa mana da wani su kayan wani su sawa da inda ya rushe su soakaway da sauransu.
In za ba tallafin, ta ina kuke so a yi?
In dai za a yi tallafin dai, muna so ne a zo ta wajen Babulama na anguwan Bulamari New Prison. Anguwan da ya zaman kamar estate ne yake. Mashigan shi ma ɗaya, fitan shi ma guda ɗaya ne. Kaga dai ne anguwan.
Ta hannun shi kuke so a kawo muku tallafi?
Eh, muna buƙata sosai ma tallafin. Ka gani yanda abin ya kasance dai. Ba wanda da ya shiga ya zauna a cikin ɗakin shi ma. Wani ma ka ce mar ka shiga gidan ka ma ba zai ya shiga ba don yana tsoro ne. To saboda haka ba mu da rigan sawa, ba mu da wajen da za mu zauna mu kwana ma. Yanzu 85% 'yan anguwan nan duk suna kwana cikin gidan mai AUN wannan ne.